Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wato dai yau rahoton da muke ɗauke da shi bai wuce batu kan auren ɗan marigayi, wato Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ba, wanda shi ne ɗan auta a cikin 'ya'yansa. In muka ce ɗan auta, muna nufin shi ne ɗa na ƙarshe wanda ake kira da Mustapha. Yarima Mustapha, ko kuma mu ce Prince Mustapha, wato dai an aura masa 'yan mata tsala-tsala guda biyu, Fatima da kuma Badiya, wanda dai ko ba komai in kuka kalle su kun san wannan sun yi auren gata ne. Duba da cewa shi kansa Prince Mustapha yana da ƙarancin shekaru, kazalika 'yan matan nashi guda biyu da aka aura mai a lokaci ɗaya su ma suna da ƙarancin shekaru, dukkaninsu dai yara ne. Wannan shi ake kira auren gata da kuma auren sarauta. Wannan auren gata an yi sa ne a nan jihar Kano, an yi shi ne kuma a jiya Lahadi, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2022. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan aure. Amma dai wannan abu ne da ya ɗauki hankalin duniya, musamman ganin ƙarancin shekaru na shi kansa Prince Mustapha da kuma wato 'yan matan nashi guda biyu, Fatima da kuma Badiya. Wannan aure ya yi yawo a kafafen sada zumunta, hakan ne ya sa muka ga ya dace mu kawo muku ɗan takaitaccen bayani game da shi wannan aure da kuma shi kansa wato mai gayya mai aiki Prince Mustapha, ko kuma mu ce Yarima Mustapha, da matayensa guda biyu. Lallai kam wannan abin a ce madalla ne game da son barka daga bakunan mutane masu albarka. Kamar yadda kowa ya sani, wato kafin marigayi wato Sarkin Kano wanda aka fi sani da San Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero ya rasu, ya bar tarin 'ya'ya sama da 50 da wani abu da jikoki masu ɗimbin yawa, wanda kuma a hakan ne wato dai aka samo wannan ɗan auta wanda shine haihuwa ko kuma ɗa na sarki na ƙarshe, wato Mustapha, wanda aka gwangwaje shi da 'yan mata guda biyu. Idan kun yi la'akari kuma kun fahimta, za ku fahimci cewa sarki na yanzu, wato bayan shi wanda sarki mai murabus wato Muhammadu Sanusi na biyu da ya zo ya adadin shekarunsa ya kuma sauka, ko kuma dai mu ce gwamnatin Kano ta tsige shi daga sarautar jihar Kano. Wato an kawo Aminu Ado. Wato Aminu Ado dai yanzu wanda shine sarkin jihar Kano a halin da ake ciki, to shi yanzu wa yake a gurin shi wannan ango wato Prince Mustapha. Kazalika in ku ƙara duba ga sarkin Bichi a jihar Kano dai, wato dai mai martaba sarkin Bichi Dr. Nasiru Ado Bayero, wanda shi wa ne a gurin wato sarkin Kano na yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero, shi ma kuma wa ne a gurin Prince Mustapha, wanda dai yanzu ya auri 'yan mata guda biyu a lokaci guda. Lallai kam wannan ya tabbata namijin gaske. Duk da kasancewar wasu suna ganin aure ne na gata kuma aure ne irin nasu na sarauta a kai masa, to amma dai ko ba komai dai ya cire tuta, domin ko a mazan da suka iya tsayawa da kafofinsu kuma suka mallaki komai na rayuwa, ba kowa bane zai iya yin irin wannan namijin aiki na auren mata biyu a lokaci guda, balle mai ƙarancin shekaru kamar Prince Mustapha. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Amin summa amin. Daga ƙarshe kuma daga nan Taskar Al'umma, kar ku yi zaton za mu ƙyale ku, musamman mutane da suke da hannu da shuni. Ya kamata wato ku kasance masu ƙara aure ba don komi ba sai don yawan da mata suka yi. Wato dai idan aka ce kowane namiji zai auri mata hurhuɗu, tabbas za a samu mata da yawa a ƙasa. To kuma kun ga bai kamata a ce an tsaya da mata ɗaiɗaya ba, domin dai malamai suna ta kira domin dai a rage gosulan da ke ƙasa. Don haka idan mutum ya tsarkake zuciyarsa gami da yaƙinin zai yi adalci, to yana da kyau wato ya tafi gidan Ƙaraye ya ƙara mata. Wato idan kana da ɗaya ka ƙara ta biyu, in kana ta biyu ka ƙara ta uku, in ta uku ce da kai ka ƙara ta huɗu, domin dai a samu matan da suke ƙasa su ma layi ya ringa motsawa. Hazabi salam,